Shin har kun manta cewa a gwamnatin Ganduje ana tsawwala masu ƙananan ƙarfi da karɓan haraji daban-daban, amma yanzu masu ƙananan ƙarfi an sauwaƙe musu da haraji a jihar Kano? A gwamnatin Ganduje ana handame filayen gwamnati da na al'umma ana mallaka wasu tsirarrun mutane, amma yanzu a cikin makonni 3 gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta samu nasarar ƙwato waɗannan filaye domin amfanin al'umma. Gwamnatin Ganduje, jihar Kano ta kasance a cikin duhu sakamakon daina kunna fitilun kan titi da aka yi. Cikin ƙanƙanin lokaci, jihar Kano haske ya bayyana sakamakon dawo da kunna fitilun kan titi da gwamna Abba Gida Gida ya yi. A gwamnatin Ganduje, ma'aikatan gwamnati suna fama da datse-datsen albashi, amma yanzu gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta dakatar da haka. A gwamnatin Ganduje, da yawa tallafin da gwamnatin tarayya da ƙungiyoyi masu zaman kansu suke aikowa domin talakawa baya zuwa ga talakawan, amma yanzu a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf tallafin ya fara isowa ga talakawa. Nan gaba kaɗan, sama da mutum 25,000 za su amfana da tallafin gwamnatin tarayya daga hukumar NEMA. A gwamnatin Ganduje, kuɗin jarabawar NECO gwamnati ba ta biya a kan lokaci, sai yara da iyayen yara sun yi kiraye-kiraye haɗi da zanga-zanga kafin gwamnati ta biya. Amma a cikin satin nan, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya biya wa ɗalibai 55,000 kuɗin jarabawar. Haƙiƙa akwai bambanci tsakanin gwamnatin jiya da ta yau. Ku kasance da Kwankwasiyya Reporters TV duk sati domin kallon wannan shirin naku mai suna Kano Jiya da Yau, ƙarƙashin jagorancin Comrade Gali Basab da ya shirya, ni kuma Abida Abdul da na gabatar.